Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na huɗu. Da sauri Dija ta ɗauko leda daga gefen robar ta fara zuba furen, cikin natsuwa kamar ba ita ba. Sai da ta gama ta ɗauko biyu ta kalli matar tana cewa, "Ga gyara," ta faɗa wa matar. Murmushi matar ta yi sannan ta ce, "Na gode," ta faɗa tana ɗaukar purse ɗinta. Buɗewa ta yi ta ɗauko 200 ta ba ta. Dija ta amsa tare da cewa, "Na gode." Rufe furen ta yi da ledar sannan ta miƙe tana son yi wa matar magana amma ta kasa. Ɗaukar furen ta yi har ta kai bakin gate ta juyo ta kalli matar da ke latse-latse a wayarta. Tsayawa ta yi bakin gate ɗin wanda ya sa matar kallonta. "Lafiya dai ko?" matar ta tambaye ta. Da sauri ta ce, "I, daman," sai ta yi shiru. Matar tsayawa kallonta ta yi don sauraron abin da za ta ce. Jin ta yi shiru kuma ba ta tafi ba ya sa ta ce, "Daman me?" In ji matar cikin natsuwa. Dija kasa magana ta yi ta tsaya ƙiƙam ɗauke da robarta a kanta. "Dawo in ji," matar ta faɗa mata. A hankali Dija ta dawo, gefenta matar ta nuna mata. "Zauna," matar ta faɗa. Duk da Dija ba ta jin Turanci ta gane abin da matar take faɗa mata. A hankali ta sauke robar kanta ta zauna gefen matar. "Ki faɗa min me kike son faɗa min?" matar ta tambaye ta. Dija dai shiru ta yi tana wasa da yatsunta. "Ke nake sauraro," matar ta sake faɗa mata. A hankali ta fara cewa, "Daman na ji kina cewa kina son mai aiki shi ne." Sai ta yi shiru saboda yadda gabanta ke faɗuwa. Matar ta gane inda ta dosa duk da muryar tana cracking. "Ina jin ki," in ji matar. Na ce in babu damuwa zan yi, ta kai ƙarshen maganar da ƙyar. Murmushi matar ta yi tana cewa, "Da kamar ba za ki ida maganar ba, kina iya aikin ne?" Da sauri Dija ta gyaɗa mata kai tana cewa, "I." Yadda ta yi magana ya sa matar dariya tana cewa, "In iyayenki ba su yarda ba fa?" Da sauri ta ce, "Babanmu ya rasu, na san Amma za ta yarda in kin je kin faɗa mata." Ta faɗa muryar tana rawa. Matar ƙura mata ido ta yi tana kallon beautiful and innocent face ɗinta. Kuma tana tunanin wane irin dalili ne zai sa yarinya ta so zuwa gidan aiki, kuma da kanta ba wai forcing ɗinta aka yi ba. Amma tana kallon yadda hijabin yarinyar yake sai ta gane suna buƙatar taimako. Kuma ta san ta cancanci irin gidan da ake magana. In ba ta amince ba fa? Ta sake tambayar ta muryar tana rawa ta ce, "Na san za ta yarda." Ta ba ta tabbaci duk da tana ganin da ƙyar hakan zai yiwu, don ta san tsayuwar Ammi kan barinta ta tafi wani wuri aiki. Amma gaskiya ta gaji da wannan wahalar tallar, kuma ta yi deciding za ta yi ko mene ne don Ammi ta amince ma wannan aikin. "Wane wuri kike?" ta tambaye ta. Nan Dija ta faɗa mata sunan ƙauyensu. Baki matar ta buɗe. "Yanzu daga can kuke zuwa nan cikin garin?" Kai Dija ta gyaɗa mata. "Lalle kam, amma ina ganin da nisa kuma aikin ba a garin Katsina za a yi ba. Kano ake buƙatar mai aiki." Da sauri Dija ta katse da cewar, "Ai ba komai tunda ba a ƙasa zan je ba." Dariya matar ta yi. "To yanzu tunda an faɗa min ana buƙatar mai aikin da wuri bari in kai ki garin naku sai mu yi magana da Amminki." Wani irin daɗi Dija ta ji amma sai cewa ta yi, "Ai ban gama sai da furar ba." Dariya matar ta yi tana cewa, "Ki ƙirge min sauran." Da sauri Dija ta yi counting sauran cikin leda ta miƙa mata. "Na nawa ne?" matar ta tambaye ta. "Sauran na 370." 500 matar ta ɗauko ta ba ta. "Ki jira ni nan," in ji matar sannan ta shiga cikin falonta. Ba ta ɓata lokaci ba ta fito da gyale tare da makullin mota. Sai addu'a take Allah ya sa a amince don ta san ba ƙaramin samu ba ne in ka yi hulɗa da familin Isa Bala. Dija sai marmar da idanuwa kawai take yi. Mota matar ta fidda daga parking lot Dija ta shiga ciki duk suka kama hanyar garinsu. Ƙarfe 5:20 suka iso ƙofar gidan su Dija. Da sauri Dija ta fito ta shiga gida matar ta fito tana kallon ƙauyen tana mamakin ya aka yi suke rayuwa a irin wannan wuri, don tamkar bayan duniya suke saboda ƙarantar ƙauyen. Duk da ba cikin gari take ba amma sam ba ta san Daura ya yi extending haka ba. Dija na shiga gidan ta fara ƙwala wa Ammi kira. "Ammi, Ammi," ta dinga faɗa tun a zaure. Ammi da ke kaɗa miyar kuka ta miƙe da sauri saboda yadda gabanta ya faɗi, don kiran Dija har cikin zuciyarta, saboda yadda take ƙwala mata kira.
Da sauri ta taro Dija da ke shigowa. Kallonta ta tsaya yi hannunta dafe da ƙirjinta. "Dija, lafiya?" ta tambaye ta cikin tashin hankali. Dija kallonta ta yi da ƙwalaƙwalan idanuwanta tana murmushi. "Ke lafiya?" Amma ta sake tambayar ta tana kallon ta from head to toe. "Lafiya lau, wata Hajiya ce ta zo wurinki," ta amsa mata tana ajiye robar furanta. Kallon mamaki Amma ta yi mata, "Wacce Hajiya?" ta tambaye ta. "Ga ta nan," Dija ta faɗa tana nuna matar da ta shigo cikin gidan da sallama. Da sauri Amma ta amsa tana kallon ta. "Barka da zuwa, shigo mana," Ammi ta faɗa jikinta na rawa, don ba ta san abin da Dija ta yi ba aka biyo ta. Da sauri Amma ta shiga cikin ɗakin, matar ta bi bayanta tare da ɗaga labulensu da ya kasu kusan kashi takwas saboda yadda ya yage. Ta ƙasan wutsiya matar ta dinga kallon ɗakin tana mamakin, ta ya suke barci a wannan wurin? Amma kakkaɓe tabarma da ke ƙasa ta yi, jikinta sai rawa yake kuma zuciyarta tamkar ya fito bakinta saboda fargaba. Dija kam gefe ɗaya ta tsaya tana addu'ar Allah ya sa a samu nasara. Da sauri Amma ta ɗebo ruwa cikin randa ta miƙa wa matar tana cewa, "Maraba, maraba." Cikin fara'a matar ta amshi ruwan, amma ta san ko da wasa ba za ta yi gigin kai kofin bakinta ba. Riƙe kwaf ɗin ta yi tana kallon Dija da ke rakuɓe jikin bango tana kallon su. Murmushi ta sakar mata, ita ma Dija ta yi ƙarfin halin maida mata martani. Ammi durƙusawa ta yi ƙasa, kneel ɗinta biyu ƙasa, sai tafin hannunta biyu su ma ƙasa. "Ina yininmu?" Ammi ta gaida ta. Cikin fara'a matar ta amsa da "Lafiya lau, ya gida, ya yara?" "Lafiya ƙalau suke," Amma ta faɗa sannan ta yi shiru tana sauraron abin da ke tafe da matar. A hankali matar ta ajiye kwaf ɗin sannan ta fara cewa, "Sunana Hajiya Aisha, ina zaune a cikin garin Daura, ina sana'a kala-kala, cikinsu har da kai yara gidan manyan mutane don su yi masu aiki, don gyara rayuwar yaran." Ta ɗan yi shiru, ita kuma Ammi dai tana nan durƙushe tana sauraron ta. Hajiya Aisha ta ci gaba da cewa, "To da akwai wata ƙanwar aminiyata da ke son mai aiki ƙarama daidai kamar 'yarki Dija, shi ne ta shaida min." Da sauri Dija ta ɗan buga ƙafa ƙasa wai ita mai wayo, don kar ta faɗi ita ce ta ce tana son aikin, kuma Hajiya ta gane. Sai ta yi shiru ta canza maganar zuwa, "Shi ne na ga 'yarki na ce bari in biyo in tambaya ko za ki amince in kai ta." Ammi da kanta ke ƙasa sai ta fara girgiza kai alamar a'a. Dija da ke tsaye tana kallon su nan take ta ji kanta ya yi sanyi, don kawai so take ta je. "Gaskiya Hajiya ki yi haƙuri, yarana marayu ne. Ni ce uwarsu ni ce ubansu, tunda yawancin 'yan uwan ubansu ba su damu da suna raye ko suna mace ba. Na san muna cikin hali amma gaskiya na fi son in wayi gari in ga dukkan yarana kusa da ni. Ko kaɗan ba na son abin da zai taɓa musu mutuncinsu, saboda na san yadda ake wulaƙanta marasa ƙarfi a cikin birni." Ta faɗa a hankali cikin natsuwa da sanyin murya, kuma har lokacin ba ta miƙe daga inda take ba. A hankali matar ta ɗaga kai ta kalli Dija da idanuwanta suka ciko da ƙwallar baƙin ciki. Murmushi Hajiya ta saki sannan ta ce, "Babu komai, amma 'yar uwa ina son in shaida miki cewa babu inda mutuncin 'ya mace ke saurin zubewa kamar talla, saboda yadda duniya ta lalace, da akwai maza azzalumai wanda suke gurin lalata rayuwar yaran mata, musamman waɗanda ke yawo kan titi." A hankali Amma ta ce, "Allah na tsarewa ai. Ni kaina don babu yanda zan yi ne, amma ko kaɗan 'yata ba ta talla," ta faɗa cikin sanyin murya. A hankali Hajiya Aisha ta ce, "Ga dama nan, na ɗaya 'yarki ba ta zuwa ko'ina, tana cikin gida. Kawai ta kula da ɓangaren uwar ɗakinta kuma ba ita kaɗai ba ce. Sannan duk wata za a aiko da albashinta wanda ina tabbatar miki ya fi talla, saboda ita ba ta wahala ke ba ki wahala. Kuma wannan gidan da nake faɗa miki suna kuka da masu aikinsu, tamkar yaran da suka haifa, don har boko da islamiyya suke saka su. Sai na ƙarshe, ina tabbatar miki da cewa za a kare miki mutuncin 'yarki. Don haka ina ba ki shawarar da zan ba wa kaina. Ki gwada ki gani, in har hakan bai yi maki ba kina iya buƙatar a maido maki ita." Hajiya Aisha ta ƙarasa maganarta tana kallon Dija da ke hawaye. Amma dai shiru ta yi har sai da Hajiya ta kai aya sannan ta ce, "Ni gaskiya na fi son in tashi in ga yarana kusa da ni. Sam hankalina ba zai kwanta ba duk lokacin da na tuna 'yata tana wani wajen, kuma ban san irin halin da take ciki ba," ta faɗa kanta a ƙasa. Da sauri Dija ta fita daga ɗakin ta yi waje ta fara kuka sosai, kamar an doke ta. "To shi kenan, Allah ya shige mana gaba," Amma zan dawo gobe, ko da kin canza shawara. Ba don komai ya sa na faɗi hakan ba sai don Dija ta shiga raina, haka nan na ji ina son ta tamkar 'yata. Ita dai Amma shiru ta yi ba ta ƙara cewa komai ba. A hankali Hajiya ta miƙe tare da ɗaukar handbag ɗinta. Ita ma Ammi miƙewa ta yi tana cewa, "Don Allah ki tsaya ki ci tuwo." Dariya Hajiya Aisha ta yi, "A'a, na gode ƙwarai." Ita ma Ammu dariya ta yi tana cewa, "Ai ba ku iya cin irin abincinmu da ke Lami." "Sam ba haka ba ne, kawai na ƙoshi ne," ta faɗa tana fitowa waje. Ammi na biye da ita har waje. Ta wutsiyar ido ta kalli kukar da ke tafasa tsanwa shar babu alamar kayan miya a ciki. Kallon yaran uku da ke zaune ta yi ta buɗe bag ɗinta ta ciro 500 ta miƙa wa babban cikinsu wato Bintu. Durƙusawa ta yi ta amsa tana cewa, "Mun gode." "Haba Hajiya, har da wata hidima, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi." Ta faɗa tana raka ta zaure. "Babu komai. Na gode ni ma, sai goben." Hajiya ta faɗa tana fita waje. Sai ihun Dija ke tashi duk Amma na jin ta amma ta yi banza da ita. Duk da ta san halin 'yarta da ƙwallafa amma sai dai ta mutu. Hajiya kallon Dija da ta ɗora hannu bisa kai ta tana dariya. "Haba Dija, ki bar wannan kukan mana, in ba ta amince ba to Allah bai ƙaddara za ki ba, ki yi shiru kin ji." Ta faɗa tana kallon yadda take bata baki tana kuka, kamar an yi mata mutuwa. Ƙara ƙarar kukanta ta yi da ta ga Hajiya ta shiga cikin motarta. Da gudu ta shiga cikin gida ta kwanta ƙasa tana cewa, "Wallahi ban ƙara zuwa talla." Ta faɗa cikin matsanancin kuka tare da kwantawa ƙasa tana rolling kamar wacce aka yi wa albishir da mutuwa. Babu wanda ya tanka mata. Su Binto tsayawa suka yi kanta suna kallon yadda take birgima a ƙasa. Ko kallonta Amma ba ta yi ba har ta gama zuba wa su Binto miya kan tuwon da ke cikin kwano. Sannan ta shiga ciki. Har lokacin Dija na kwance ƙasa yaran neighbours sai leƙo ta suke yi, don ba ƙaramin ihu take ba tana cewa, "Ban ƙara zuwa talla, ban ƙara zuwa talla, sai dai yunwa ta kashe mu a gidan nan," ta faɗa cikin kuka. Ammi na shiga cikin ɗakin ta nufi inda take ajiyar bulala ta yo waje. Dija da ke kwance na ganin Amma da bulala ta tashi ta yi waje da gudu tana kuka. "Shegiya, da kin tsaya 'yar banza," Amma ta faɗa tana mai da bulalan. Har bayan sallar magariba Dija ba ta dawo gida ba. Tana nan laɓe gefe ɗaya tana kuka, ga shi har lokacin ba ta bar fargabar abin da Amma za ta yi mata ba. Ammi na ganin ba ta dawo ba ta sa Binto ta nemo ta. Sanin inda take zama in tana kuka ya sa Binto ba ta sha wahalar gano ta ba. "Ki zo in ji Ammi," ta faɗa mata. Hararta Dija ta yi da jajayen idanuwanta tana cewa, "Ki wuce ki ba ni wuri. Amma ta ce ki zo," Binto ta sake faɗa mata. Ai kam sai ta rarumi takalminta. Binto na ganin haka ta bar wajen da gudu ta je ta faɗa wa Ammi yadda suka yi da ita. Ta shigo don kanta, Ammi ta faɗa tana shiga cikin ɗaki. Har bayan sallar isha'i Dija na zaune inda take tana kukan baƙin ciki. Gani take gwara kawai ta amince tana son ɗan Musa su yi aure, kamar yadda yake yawan faɗa mata duk da ba ta san bura uban da ake yi cikin auren ba, amma ko kaɗan ba ta son ta ƙara talla. Tana nan zaune ba ta ankara ba ta ji an damƙe ta. Da sauri ta ɗaga kai ta ga Ammi. Baki ta buɗe za ta yi kuka Amma ta ɗora yatsanta ɗaya kan bakinta tana cewa, "Wallahi kika sake na ji bakinki sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Maza tashi ki shige min gaba." Ammi ta faɗa tana riƙe da ita don ta san Dija da ƙafar gudu kamar ta ci kare. Da sauri Dija ta miƙe ta shiga gaban Ammi suka taho gida. Shashsheka kawai take yi, saboda yadda ta yi kuka. Ɗaki ta shiga ta raɓe jikin bango tana sauraron abin da Ammi za ta yi mata. Amma ce ta shigo riƙe da kwanon tuwo ta ajiye gaban Dija. "Maza ki zauna ki cinye kafin ki ci ubanki," Amma ta umarce ta. Babu musu ta zauna ko hannu ba ta wanke ba ta fara cin tuwon. Ko kai ba ta ɗaga ba har sai da ta cinye tas saboda sanin halin Ammi. Tana gamawa ta ɗaga kai ta kalli Amma da ke kallon ta. A hankali Amma ta fara cewa, "Yanzu Dija kin fi son gidan wasu kan gidanmu? Kin fi son zama da wasu kan zama da mu?" Ta tambaye ta cikin natsuwa. Dija shiru ta yi ba ta ce komai ba. Amma ta ci gaba da cewa, "Yanzu kin fi son inda za ki je a maida ki kamar baiwa, ba ki da gatan komai sai yanda aka yi da ke? Dija, na san ba ni da ko sisi amma ban barin wani ko wata ta wulaƙanta mana ku. Yanzu tambaya ɗaya nake son yi miki, kin fi son zama da wasu a kan mu?
Da sauri Dija ta girgiza mata kai. To wane dalili ne ya sa kike kuka don na hana ki zuwa aikatau?
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
To masu saurare.
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.